Ya yi fice a ƙasashen duniya da ƙasashen Laraba wajen cewa Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin addini. Amma idan baka sani ba, to ka tambayi shugaban ƙungiyar ka, shi ya san da haka. Saboda ƴan uwa, insha Allahu, gabanin ba da lamba zan fara tambaya, ni mai magana Muhammad Nazir, insha Allah ta'ala, wanda zan fara tambaya kafin mu ba ku dama. Allah ya gafarta malam, naji ka matsa a kasa-kasanka, kai dai burin ka mabiya Alƙur'ani kowa a ce ya haddace Alƙur'ani, har cewa ma ko kayi sakaki a samu izo 50 gare ka. To saboda ka ni Muhammad Nazir ina so ka bani wani ɗan lakani na haddan nan ta Alƙur'ani mai girma kafin mu ba masu sauraro damar kira, insha Allah, a bani lakanin nan domin ina so in haddace Alƙur'ani, saboda a satin da muka yi wato bikin yaye ɗaliban wannan malami mahaddata Alƙur'ani sama ga ɗalibi 177 ko da 164 waɗanda suka haddace Alƙur'ani a tsawon shekara 4, insha Allah ta'ala, a babban makarantarsa mai suna Bani Adam Academy, insha Allah ta'ala, Alƙur'ani zalla, wadda ake haddace Alƙur'ani a cikin shekara guda 4.
164.
Saboda wannan abun ya bani sha'awa, kuma ba su bane ɗalibai na farko. Saboda ina son akar makalla a bani wannan lakani, insha Allah.
To, na farko, ma Nazir, kafin kai kai wannan magana, mutane da dama suka yi ta.
Haka.
Domin da dama wasu in suka zo suka tadda ɗaliban suna karatu sai su ce ai abin da ya sa laƙani ne ake basu.
Gaskiya.
To, gaskiyar magana shine karatu yana da buƙatar dagewa a yi shi.
Gaskiya.
Da naci.
Haka.
Da hana ido bacci.
Gaskiya.
Da yin kaman ana yi.
Haka.
Kawai wannan ita ce hanya guda ɗaya ta haddace Alkur'ani.
Haka.
Amma ba wai laƙani ba ne da za a baka a ce ko rubuta ko shaƙa ko yi wanka ko kaza. Wannan duk abin da ake faɗa ruba-ruba ne na al'umma.
Haka.
Amma a dage a tsaya a yi karatu shine magana.
To, masha Allah.
Yawwa.
To, masauraro, insha Allah, kamar yadda dai muka yi alƙawari, insha Allah ta'ala, za a ba ku dama domin ku kira domin tambaya akan abin da ya shafi wato Alƙur'ani zalla ko kuma wato malamai masu buƙatar muƙabala, insha Allah. Ga goron gayyata shine 85 08 20 01, 85 08 20 01, a kira a gabatar da suna da tambaya, insha Allah. 85 da 0 8 20 kuma 0 da 1, 85 0 8 2 0 kuma 0 1. Wannan shi ne, insha Allah ta'ala, wato goron, insha Allah ta'ala, wato karɓar, insha Allah ta'ala, waya, insha Allah ta'ala. Mun samu malami na farko, insha Allah ta'ala, za mu daga shi, insha Allah, kuma ya kubce. Saboda yan uwa sai a ci gaba da kira 85 08 20 01, insha Allah, kai tsaye, insha Allah ta'ala, za a samu malam, insha Allah. Assalamu alaikum, malamin mu na farko. Assalamu alaikum. To, malamin dai ya kubce, insha Allah za a sake lalabuwa kan 85 08 20 0 insha Allah ta'ala. Kai tsaye za a haɗu da Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, insha Allah ta'ala. Mun samu wani malami, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka ka dai, ya suna da kuma ina ake kira? Mala Hamisu. To, masha Allah, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Ibrahim Masussuka, tauraron zamani? To, Allah ya saka da alkhairi. Akwai gyara ko muƙabala ko tambaya? To, masha Allah. To, amin summa amin, amin summa amin. Muna godiya Malam Hamisu, insha Allah ta'ala. Za mu ɗauki, insha Allah, kira na gaba, insha Allah ta'ala. Yawa, assalamu alaikum. To, ‘yan uwa dai a ci gaba da kira kan 85 08 20 01, insha Allah ta'ala. Kai tsaye za mu samu Shek, insha Allah.
To, bari mu gangara kan alhikimata kafin
Assalamu alaikum. Da muke magana, ya suna, daga ina ake kira? Lafiya lau, malami, ya tambaye ka zuwa ga Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. To, masha Allah, ba muƙabala ko tambaya ko gyara a cikin karatu? To, insha Allah ta'ala, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka yana amsawa kuma yana gaida kai, insha Allah ta'ala.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. To assalamu alaikum. Yawa, da wa muke magana, ya sunan malami? Alhaji Ibrahim, ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. To me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahya Masussuka? Amin summa amin. Yana jin ka sosai tare da aran Malam Salihu Gangaram. Haka. Aha. To masha Allah. To masha Allah, akramaka Allah ya ji tambayar ka kuma insha Allah to amin summa amin, da fatan za a yi haƙuri insha Allah masu kira har a ba da amsa insha Allah ta'ala. Akramaka Allah, da fatan an ji tambaya.
To tambayar da yayi tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin an ce lokacin abu a yi shi.
Haka yake malam.
Kuma yau tunda na ga an raba karatun daban, wannan tambayoyi daban, yau muna 20 da nawa? Yau muna 24 ga watan uku shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi.
Haka.
Kuma muna cikin Birnin Konni a gidan rediyon Sarauniya. Sannan muna ansa tambayoyi kan karatun da muka yi a nan mai taken shiga sharo Ba shanu.
ba shanu. Haka.
Ya kamata ya zama kayan ka shiga sharo a ce kana da shanu.
Gaskiya.
Amma baka da ko bindi ka tsaya ta bugun ka babu dalili.
Haka.
Ai abu bai yi ba.
Sheikh Yahya.
Saboda haka kuma karatun yana nufin cewa in za ka shigo a yi maganar ilimi da kai, to ya kamata ya zama kana da karatun gwargwado.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma ku sani tambaya daban.
Haka.
Muƙabala daban.
Gaskiya ne.
Akwai tambaya ta neman sani.
Haka.
Mai tambaya ta neman sani shine wanda zai tambaya ya ce meye hukuncin kaza, sai a gaya masa, sai ya ce to Allah ya saka da alkhairi.
Haka. Haka yake.
Wannan shine tambaya ta neman sani.
Haka.
To akwai tambaya kuma ta muƙabala.
Haka.
To wani kuma sai ya game abun ɗaya, sai ya nuna tambayar da yake ta neman sani ne, amma kuma a fakaice muƙabala ce.
Haka.
To idan har tambayar ka muka fahimci ba ta neman sani ba ne, muƙabala ne.
Haka.
To wajibi ne kuma za mu baka amsa, kai ma kuma ka shirya akan tambayoyin da za mu yi ma.
Gaskiya ne wannan.
Ina fata ka fahimta.
Insha Allah na fahimta malam.
Sai ka bari in gaya maka tambaya ta neman sani da wadda ba ta neman sani ba.
Haka.
Sai ni zo ni tambaye ka.
Haka.
A matsayina na bako. Kallo ni mai don hankalinka na.
Haka. Eh.
Sai na tambaye ka na ce ina ne hanyar gidan Malam Adamu mai tela?
Haka.
Jagoran tafiya kenan ko?
Haka insha Allah.
Sai ka ce mani ga hanyar nan.
Haka.
Sai na ce a'a, ya zaka ce mani nan ne hanyar? Don Allah tambaya ta ta biɗar sani ko ta jayayya ta?
Jayayya yake gaskiya malam.
To don haka idan yanzu ka tambaye ni ka ce menene hukuncin kaza, sai na gaya maka, ka ce to alhamdulillah Allah saka da alkhairi, wannan tambaya ce ta neman sani.
Gaskiya haka.
To shirye miki da waɗannan.
Haka.
To akwai kuma tambaya ta muƙabala.
Haka.
Shine in gaya ma dalili sai ka ƙi yadda.
Haka.
To wannan ni zan faɗi dalili na.
Haka.
Kai kuma dole ka shirya kai ma ka kawo dalilin ka tunda baka yadda ba.
Gaskiya. Wannan shi.
Amma mutum zai fake ya ce tambaya nake ta neman sani, amma kuma ka gaya mai ya gwada ma bai yadda ba.
Haka.
Ina fata an gane.
Insha Allah.
To idan ka harɗe abin ma ka maida shi ɗaya, mu za mu raba shi.
Haka.
Mu nuna wannan tambaye taka ta neman sani ce.
Gaskiya.
Wannan kuma tambaye ba ta neman sani ba ne, sunanta muƙabala.
Haka.
Saboda haka yanda kai tambaya aka baka amsa, to kai ma ka shirya a yi ma tambaya ka ba da amsa dole.
Wannan shine gaskiya.
Ina fata an gane.
Insha Allah mun gane.
To tambayar da wannan ya zo da ita ce, to a halin da ake ciki yanzu na wannan rashin lafiya da aka ce mutane su yi sallah a cikin gidaje, kuma na ba da shawari cewa a yi da'a ga likitoci da hukumomi, domin ba an ce an hana ka ba ne kwata-kwata, wani dalili ne na larura, kuma kowa yana ciki, kuma ba kai kaɗai mai masallaci ba ne, har coci an hana, har makarantu na boko da taro na ɗaurin aure da na suna, duk dai an ce a saurara dalilin wannan lalura.
Haka. Gaskiya. Gaskiya ne. Haka.
Na yi bayani a baya, mutane na san insha Allah sun fahimta.
Insha Allah. Wannan gaskiya ne.
Kuma na sani mu masu bin Qur'ani ba mu da taurin kai, ba za a same mu da wato yi ma gwamnati karan tsaye ba.
Insha Allah. Haka yake.
Domin gwamnati ta fahimce mu, mun fahimce ta.
Gaskiya.
So idan aka rasa sallah, adadin sallar da aka rasa ake maidawa.
Haka.
Dalilin an rasa ta ta jam'i ba a dawowa a lunkata.
Haka.
Idan ka ce dalilin ka rasa jam'i na sallan juma'a, bari ka zo ka yi raka'a huɗu.
To ya kamata in ka rasa sallah azhar ma kai raka'a takwas.
Gaskiya.
Saboda haka in ka rasa Ramadan, wata rashin lafiya ta sa baka samu zaman yi tare da jama'a ba.
Haka.
Azumi 60 ne?
A'a, 30.
30 ne.
Eh.
Saboda haka kenan rasa abu ba shi ya nuna za ka lunka shi ba don baka samu yin shi cikin al'umma ba.
Haka.
Saboda haka juma'a baka rasa ta ba, kamar yadda baka rasa Asabar. Ko akwai wanda zai rasa Asabar?
Babu.
To ita ma juma'a baka rasa ta.
Gaskiya.
Haka ita ma azhar baka rasa ta ba, sai dai ka ce baka samu yi cikin jam'i ba.
Gaskiya. Haka.
Da haka adadin abin da Allah ya za maka ko kai kaɗai ne, wannan adadin shi za ka yi.
Akwai aya kan kaza?
Akwai aya.
To, masha.
Domin Allah ya gaya mana, ya ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Da kyau. Saboda haka ma Nazir, daga nan har mu tashi.
Haka.
Duk tambayar da aka ja, aka nema aka ji babu aya, to kar a yadda.
Haka. Haka. Haka yake, insha Allah.
Duk tambayar da za a yi sai an ji na kawo aya.
Ko ni ba zan yarda ba.
Yawa, don ba faɗi ake a zare ido ba.
Gaskiya.
Shi bin Qur'ani dole sai da aya.
Gaskiya.
Allah ne ya gaya wa annabi juma'a ko mutum ɗaya ne, wa izara aw tijarata.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Haka.
Ya isa. Allah ce su mutanen da sun ka taho sallah tare da kai annabi Muhammad ta juma'a kenan dan idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a.
Haka.
Sai aka ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha. Idan sun ga cewa kasuwanci da shagala sun fiye masu dangane da wannan sallai, to duk su tafi su je su yi abin da suka ga dama, kai kuma wata rafuka su bakka ka ɗin nan ta nuna mutum nawa, biyu ko uku?
Haka. Haka. Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya, wata rafuka ƙa'ima, kai kaɗai su bakka kai juma'a.
Haka.
Da kama an ce wata rafukum ya zama jam'i. To wata rafuka kai kaɗai ɗin nan ka tsaya kai sallah. Saboda haka mutum ɗaya ma in sallah ta kama, in ka rasa jam'i dalilin irin wannan lalura ko kuma kan hanya kake kan da ka je wani gari an yi sallah, in ka tsaya biyun nan za.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, insha Allah ma sauraro dai, insha Allah a ci gaba da kira akan 85 08 20 01, insha Allah mun samu wani malami insha Allah. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. To masha Allah, Malam Shaibu, me ya tambaya ka ga akramakallah Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka? To masha Allah. Aha. To masha Allah. To, ina fatan malam ya saurari tambayar Sha'aibu insha Allah a nan cikin Birnin Konni.
To, na fahimci tambayar sai ya ce to maganar tahiyya da ake yin ta a wurin sallah.
Eh, haka. Haka insha Allah.
Shin ta zama dole sai an yi ta?
Eh, insha Allah.
To ita tahiyya Allah ya shar'anta ta ne ana yin ta ga ɗan adam da ɗan adam.
Haka.
Allah ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyati.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Ƙara masu wata tahiyyatuhum yawma.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Sai Allah ya ce ƙara masu wa akhiru da awahu.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kaji da Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, ɗauko farkon aya.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Da kyau.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Da kyau.
دعويهم فيها سبحانك اللهم.
Ina tahiyya?
وتهيتهم فيها سلام.
Ya isa. Tahiyya ita ce gaisuwa, wa iza ja'uka hayyauka.
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله.
Ya isa tsayana.
Yawa, saboda zan Yawa, masu tambaya
Kar dan a riƙa takaitawa. Ai abin da yasa na ma alƙawarin kawo aya ne, nace duk tambaya dole sai da aya. In ba aya ka kai.
Aya guda ko biyu ma da sun yi.
Eh. To na farko tahiyya ita ce gaisuwa.
Haka.
Zaka iya gaida mutum, Allah har ya ce su mumine tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun.
Haka.
Sannan aka ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha.
Haka.
Shine in haɗu da kai in ce ma ina kwana ina gajiya.
Haka.
Shi kuma ɗan adam duk wadata ka komi ka mallaka duniya, dole a kira maka ina gajiya, saboda Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad.
Haka. Haka yake.
An halicci ɗan adam fi kabadin, cikin wahala.
Haka.
Yanzu in kai kuɗi ka riƙa cin kayan daɗi, ka ci anta, ka ci kwai, ka ci menene.
Haka.
Tuni za ka ji likita ya ce ma maza ka riƙa motsa jikinka.
Dole.
Riƙa gudu tun da safe.
Gaskiya.
Riƙa tahiyar ƙasa.
Gaskiya.
Riƙa tsallen kwaɗo.
Haka.
Idan kuma ka kama wahala baka huta, likita zai ce ka riƙa huta.
Gaskiya. Haka yake.
Kenan kai ɗan adam ka zo cikin mi?
Cikin wahala.
Wahala, dole wahala ce duniya.
Gaskiya.
Domin ai akwai ayyukan da duk kuɗin ka baka sa wani ya maka.
Gaskiya.
Baka iya sa wani ya ma.
Gaskiya.
Za a iya gina maka gida, za a yi ma noma, za a yi ma kiyo, za a yi kaza.
Haka.
Amma numfashi fa?
Bai.
Wanka fa?
Bai.
Ka kira wani lebura ka ce yi man wanka?
Na bai.
Duk kuɗinka da an ga ana ma wanka to a ce ya jiki.
Gaskiya.
Biyan buƙata na zuwa dush, za ka sa wani?
Na bai.
In ka yi sabuwar amarya, aikin da take biɗa wurinka, ka sa wani ne ba?
Na malam bai.
Kenan ashe ita duniya gida ne na mi?
Wahala.
Wahala. Don haka mu ne aka sa mu riƙa gaida kanmu ina kwana ina gajiya.
Haka yake.
Amma idan ka zo ka ce attahiyatu lillahi, ka ce Allah ina kwana ina gajiya.
Subhanallah. Allah
Shi kuma Allah ya gaya maka walaqad khalaqana samawati wal arda wama bainahuma.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Kaji Allah shi ya halicci sammai da ƙasa da abin da a tsakani cikin kwana 6, kuma ya ce wa ma masana min lughub.
Gaskiya.
Wata gajiya bata shafe mu ba. Don haka Allah ba a yi mashi irin wannan gaisuwa tsakanin Allah da bawa. Tasbihu, tahmidi, istighfari, takbiri, hailala, shine la ilaha illallah, astaghfirullah, alhamdulillah, subhanallah.
Gaskiya. Haka. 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 Gaskiya. Gaskiya.
Amma Allah ina kwana, ka ce ma Allah, Allah an kwana lahiya?
Subhanallah.
A'udhu billahi.
Allah sai dai tsakaninka da wasu suka.
Wannan hidima su suka kace mai haka don yanzu nan cikin gajiya ne.
Gaskiya.
Saboda na tako tun daga Yamai.
Haka.
To kenan a nan wannan tahiya ita ma akwai kuskure wurin gaba ɗayan iliminta.
Haka. Tab.
Don an ce wai annabi ne ya taka daga nan ya ce sama ya je an so sallah. To da ya tafi kan hanya ya tadda annabawa bisa hanya duka ya yi masu sallah, ya masu jam'i kafin ya je ya an so sallah. Ya ji fa za a yi an so sallah amma ya tsaya ya yi sallah. To shine wai da ya je fada Allah, kasan sun ɗauka wata ƙatuwar fada ce can sama an yi shimfiɗu da komai da kafet. Domin su sun kaddara a ilimin su sun ce Allah na sama ne. In ka tambaye su suna da dalilai da yawa. Za su ce maka to yanzu Allah da ya ce yana saukar da ruwa daga sama, wa ke saukar da ruwa? Allah. To daga ina ake saukar da ruwa? Daga sama. Sai a ce to ya zaka ce Allah bai sama? Eh. Daga ina ake saukar da littafi? Sama. Eh. To wa ke saukar da shi? Allah. Da haka to ya zaka ce Allah bai sama? To da kuma Allah ya zo ya ce maku wa ambatna, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Sai ya ce ni wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, abinda muke hiddo muku daga cikin ƙasa. Kenan wa ke hiddo shifka in an sa ta?
Allah.
Allah. To kana so ka ce mana kenan yana can ƙasan yana turo shifka. Shi duk abin da yake bugowa daga ƙasa wa ke hiddo shi?
Allah.
Duka in kuka yi noma kuka sa dawa, gero, masara, komai kuke shifkawa, wa ke hiddo shi?
Allah.
To ƙasa yake ce yana tullo shi?
A'a.
Ban son rashin hankali.
Ai shi.
Ta.
To insha Allah.
To a taƙaice dai in takaita ma tunda akwai tambayoyi da dama.
Gaskiya haka.
Shine wai da ya karaci fada Allah sai aka ce ku shiru mu ji ya zai ce. Ca zai sannun ku ko ya zai ce. Wai sai aka ji Annabi Muhammad ya kama attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi. Kenan ana gaya ma shi ya je da abu ne kenan, ba Allah ya gaya mai ba. Tunda an ce bari a ji in ya zo ya zai ce. Wai kan ya isa sai wa da ce attahiyatu kenan ce ba kan shi ita. Saboda haka ilimin ta ma gurbataccen ilimi ne. Domin cewa da aka yi ya tafi an so sallah sai aka ce kuma bisa hanya ya tsaya ya yi sallah. Kenan tunda bai an so ba ya zaka ce ya yi ta.
Shi.
Ci gaba wata tambaya.
To masauraro sai a ci gaba da kira, kuma muna ba ku haƙuri kasantuwar ba mu ɗaukar waya idan an kira, idan ana ba da tambaya, to saboda haka za mu ci gaba ɗaukar waya insha Allah. Assalamu alaikum. To muna amsa, ya sunan mai gaida malam, daga ina kuma ake kira? To masha Allah. Me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Yahya Masussuka?
Wanda?
Shi ne zai gaida ku ko shi ma wanda yana zuwa ya gaida ku?
To masha Allah, na fahimce ka. Tambayar shi akar makalla ya ce shin wanda ya zo ya iske kashin shi ne ya kamata ya gaida ka ko kai da ka iske shi kai ne zaka gaida shi?
Alhamdulillah. Wato ina fata an fahimci tambayarsa cewa shin in ka zo ƙasar da mutane kai za ka yi masu sallama koko su ne za su yi Za su yi maka sallama.
Za su yi ma sallama.
Ƙur'ani gidan sauƙi, sai Allah ya ce duka ake yi.
Gaskiya.
Amma su malaman hadisi sun tsaga cewa wanda yake kan jirgi zai misali ne wanda ke kan abun hawa, suka ce bari mu ɗauka raƙumi haka tunda a lokacin da ake rubuta hadisin ba jirgin.
Haka.
Wanda yake kan abun hawa shi zai ma na ƙasa sallama.
Haka.
Na ƙasa kuma shi zai ma wanda ke zaune sallama. Kenan sun tsara akan wanda ya zo ya tadda jama'a, to a ƙa'ida shine zai masu sallama. Kuma idan ya yi wani magana aka samu kuskure bai yi sallama ba, sai a ce to malam mu kuna ne da zaka zo baka yi mana sallama ba za ka yi tambaya. To shi kuma Allah da yake musulunci gidan sauƙi ne, ta yi mutumin yana cikin wani tashin ko wani tashin hankali ya mamance bai yi sallama ba.
Haka.
Sai Allah ya tsara kai in ka tadda jama'a ka yi masu sallama, kuma idan ma baka yi masu ba su suna iya yi maka.
Haka.
Don Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wa idza ja'aka allazina yu'minuna.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة.
Ya isa. Kaga nan ce akai wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan mu'mine suka zo maka faqul kai din ka ce musu salamun alaikum. Kenan a nan waye fara yin sallama?
Shi wanda aka
Shi wanda a'a, shi wanda aka iske shi yayi sallama ga wanda ya iske shi.
Haka.
Kenan can kuma sai Allah ya gaya maka ya ce kai wanda ma ba musulmi ba, wa ibadur rahmanil lazina.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ƙara masa wata aya, wa iza marru bil lagwi.
وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Kaga wannan masu wucewan ne Allah ki wa iza sami'ul lagwa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Salamun.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Kaji nan su ne ma suka zo suka ce salamun alaikum ɗin.
Haka.
Da haka kenan wanda ya zo zai iya yin sallama, wanda aka tadda zai iya yin sallama, sauƙi ne aka kawo maka.
Gaskiya.
Kenan ba wai jiran laifi ba ne kana jira mutum ya tambaya bai sallama ba kace to ai malam ba kai sallama ba.
Haka.
To ya.
Yawa, to insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar waya insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya suna kuma daga ina ake ta magana?
Daga suna na
To ya sunan mai magana kenan, mai tambaya?
Mai tambaya tambaya Malam Abdullahi.
Malam Abdullahi ne ya tambayar ka zuwa ga Sheikh Yahaya Masussuka.
To akan magana abin da aka ba ta da Malam Yahaya Masussuka. Wai cikin Alƙur'ani na ji an ce idan mace tana haila an kace hijira da su a kaurace mata, shin wai wani irin kauracewa shin za a saduwa da ita ne ko kuma tsakana take take?
Haka.
To.
To kuma gaskiya Alƙur'ani har ne kuma na ji ana wasu salloli shi akar makan na an ce Alƙur'ani shin sallolin tsakana suke an wasu su na raka'a huɗu huɗu ko raka'a biyu? Wala ba aka je shi ya muke son kara haske.
To masha Allah, da fatan zaka ci gaba da sauraron Radio Sarauniya insha Allah ta'ala. Aka maka la kun ji tambayar shi insha Allah ta'ala.
Mun ji tambayar shi, sannan kuma ƙofa buɗe take idan aka ba da amsa in bai gamsu ba kuma ya ƙara kira.
Haka. To bismillah.
So ya yi magana kan
Sai dai a takaita saboda yawan al'umma da yake hilin ba na mutum guda kaɗai ba ne insha Allah, mai iya yiwuwa za a samu masu
To na farko za a takaita, akwai tambayar da take da buƙatar takaitawa.
Haka.
Akwai wadda kuma ba ta da buƙatar takaitawa.
Haka.
Kana iya yin tambaya amma ba ka taƙaice ba da amsa. Dalili, shi mai tambaya zai iya yin ta cikin sakan 2.
Haka. Haka.
Amma amsar ta tana buƙatar sama da minti 10 ko 20.
Haka yake.
Bari ma misali da Hausa ka gane.
Haka.
Sai na tadda mai kosai na ce ya ake kosai. Na yi tambaya ko ban ba?
An yi.
To kan ban amsa ya.
Lalle za a ɗauki mintuna insha Allah.
In ce mata ya ake kosai.
Ya, akwai aiki.
Dole ta ce sai an nemi wake, a nemo mai, a kawo ruwa, A hura wuta.
Sai an yi.
Ita bata isa ta ban amsa kamar ni yadda na yi tambaye ba.
Haka.
In ce ya ake kosai, ta ce kaza ake kosai, babu.
Eh, haka gaskiya ne.
Dan haka mai tambaya shi yana da ikon a minti ɗaya ya ma tambaya, amma dole ya baka lokaci.
Gaskiya haka yake.
Akwai bambanci tsakanin amsa da ni Da tambaya.
Haka. Tambaya. Eh, insha Allah mu shiga cikin tambaya ga
To, tambaya kai tsaye, ya ce mani mace mai al'ada an ce a ƙaurace mata, wace irin ƙauracewa ce? Ƙur'ani ya yi magana kan a ƙaurace ma matan nan ɓangaren saduwa da ita, duk mu'amala mai alaƙa da aure ko taɓa jikinta ko yin mu'amalar saduwa, duka Allah ya hana.
Gaskiya.
Amma Allah bai hana ku yi mu'amala ta zamantakewa kai da ita ba, kamar yadda ta yi maka abinci, in ma'abucin kai ana maka wanki ne ko ana maka wata hidima, duk wata hidima ta yi maka.
Haka. Haka.
Amma wani abu da za ka yi da ita don mu'amala aure, taɓa jikinta ko saduwa da ita, wannan shine Allah ya hana.
Haka.
Amma ku kwanta shimfiɗa ɗaya, ku kwanta gado ɗaya, kamar yadda kai da abokinka ma za ku iya kwanta katifa ɗaya, ka sani babu wata mu'amala tsakanin ku sai ta kwanciyar nan.
Haka.
Kai ma kai da matarka za ku iya kwanciya, amma zancen wani ya taɓa wani da niyyar sha'awa, wannan shine Allah ya hana.
Haka.
Don haka Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المهيض قل هو أذى.
Saboda haka idan mace tana al'ada ba wai gaba bace tsakanin ku.
Haka.
Mu'amala aure ce Allah ya hana.
Gaskiya.
Wa yas'alunaka anil mahid. Suna tambaya ka anil mahid, dangane da wurin da jinin nan ke zuba.
Haka.
Hanyar da jinin ke fitowa. Kul, sai Allah ce ga ya musu huwa azan, cuta ne.
Haka.
To hani biyu ne cikin ayin, ga hanin farko.
فاعتزلوا النساء في المهيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Sai Allah ce fa'tazilun nisaa fil mahid. Hanin farko shine hana saduwa akai. Al mahid shi wurin da jinin ke zubowa shi aka hana ma hanin farko.
Haka.
Kenan saduwa.
Haka.
Wala taqrabuhunna, hani na biyu taba jikin. Amma taba jiki da niyyar mi?
Sha'awa.
Da niyyar sha'awa shine aka hana maka sai bayan jinin ya wuce.
Haka.
Don haka wannan shine kauracewar da Allah ya ce a yi, shine kada a sadu da su, amma za ku yi mu'amala irin ta zamantakewa na tsakanin miji da mata.
Haka.
Ina fata an gane.
Yawa.
To sai tambayar shi ta biyu, ya ce to malam, sallah wai a'a na sallan nan take, ko ba haka ne ya ce ba?
Haka.
Ya ce ƙaƙana sallan nan take, raka'o'in nan shin suna nan cikin Qur'ani?
Haka.
Suna nan cikin Qur'ani.
Haka.
Kuma ya kamata bayan mun kawo na Qur'ani, to hadisi ne muka ce tun da hadisi uwar shi ta haife shi daga farkon shi har ƙarshe, ba wani wuri da hadisi ya bada umarni ya ce ku yi sallah azhar raka'a huɗu, ku yi la'asar huɗu, ku yi magariba uku, ku yi isha'i huɗu, ku yi subahi da juma'a biyu.
Haka. Haka. Gaskiya. Haka. Haka. Haka.
Babu wurin a hadisi. Wannan ƙalubale ne da muka yi wa duniya.
Haka.
Wannan ciwon duk ɗan hadisi da shi zai mutu.
Gaskiya.
Saboda sun yi katuwan mantuwa, babu wurin.
Haka.
Wannan shiri ne da mun yi shi a gidajen rediyon Amerika da gidajen rediyo Ghana da gidajen rediyo daban-daban kan cewa babu umarnin.
Haka.
Amma mu kuma muka kawo umarnin da Allah ya bada sallah, ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata summa tawallaytum.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Da kyau. Ya ce alam tara ila allazina qila lahum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ya ce fa iza ma'anantum.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Ya ce wa anaqimus salata.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
Wa huwa allazi.
وهو الذي إليه تحشرون.
Sannan ya ƙara ce maka wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiiur rasula.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Sannan Allah ya ce waj'alu buyutakum
واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Sannan Allah ya ce ma wa aqimis salata tarafay.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Ya ce aqimis salata liduluki shams.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Sannan ya ce maka wa aqimis sala inna salata.
وأقم الصلاة إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
Sannan ya ce maka ya bunayya aqimis salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف.
Sannan ya ƙara ce maka wa aqimis salata li zikri.
وأقم الصلاة لذكري.
Sannan ya ƙara ce maka faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus
فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Fa iz lam taf'alu wa taba
فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ya isa malam, wannan ya ce a daina yawaita ayoyi da yawa saboda mutane masu tambaya.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Na farko, raka'o'in sallah sai da Allah ya kawo su 17 cikin Qur'ani.
Gaskiya.
Kuma sallar farilla da ake raka'a ce guda 17 a kowane wuni.
Allahu akbar.
Sannan kamar yadda ba lokaci, amma duk da haka wajibi ne tunda ka yi tambaya mu kawo maka ayoyin.
Haka.
To kila za ka iya wata tambaya duk da baka kan layi kana iya dawowa.
Haka.
To ya aka gane azhar ita adda huɗu, maghrib ita da uku, isha'i ita adda huɗu?
Haka.
To wannan aiki ne da shi annabi ya zo ya yi a aikace a duniya. Ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To ba mamaki kai a hadisi in an ja hadisi ka ganewa, in an ja aya sai ka ce malam duk ayoyin da ka ja ni gaskiya ni ban fahimta ba. To a batta baka fahimta ba kwata kwata ka gaza ganewa. To ka san rashin ganewar ka bai hana ni in gane.
Gaskiya.
Kuma bai hana wani ya gane.
Haka.
Kamar yadda da ka rasa kuɗi Kwanni ka tai nema bai hana wani kuma na nan Kwanni ya samu kuɗi.
Gaskiya.
Haka ne kuma haka ba?
Haka yake malam.
Akwai wanda ɗan Kwanni ne yana Libya.
Gare.
Ya je ya biɗo kuma ya dawo da bashi, ko da zai dawo wani aboki ne ya yi kuɗi kuma nan ya bashi.
Haka.
Kaga shi bai gane ba nan Kwanni.
Haka.
Amma aboki ne ya yi ne.
Ya gane.
Ya gane.
Haka yake.
Kuma kuna tafiya tare da mutum ku ta gari guda nema, kuma shi ya samu.
Haka. Gare kuwa. Ya ba samu.
Kai baka samu ba. Ana shiga aji a koya muku karatu tare da wani ga kazan ne ga ya zanne ya gane.
Haka.
Kai baka gane ba.
Haka.
Dan haka kenan tayyu kai baka gane magana Allah. Sai ta mutum.
Haka.
Kila duk bayanan da muka yi na aya kace mu ba mu fahimta ba, wannan ayan mu ba mu fahimce shi ba. To na yadda kai baka gane ba, ni tun da na gane, to ina son naka na hadisi, ina hadisi ya ba da irin wannan umarnin kamar yadda Qur'ani ya ba da. To muna neman naka na hadisi ka zo kai ma mutane bayani su gane shi.
Haka yake. Haka.
Daga nan sai su banna Allah su koma naka.
Gaskiya.
Aha, wata tambaya.
To insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar waya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Lafiya lauya, sunan malamin, daga ina ake ta kira? Gausu Ibrahim Sanusi, daga ina ake kira? To Gausu Ibrahim Sanusi, yau ka haɗu da Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, tauraron zamani, me a tambayar ka? To masha Allah, amin, Allah ya karɓa. To masha Allah, ba muƙabala ko tambaya, Gausi, Gausi ne fa. To Allah ya saka da alkhairi Gausi, Allah ya bar zumunci. Gaskiya ne, gaskiya ne Gausi. To masha Allah, malam Gausi, Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin, amin summa amin, amin summa amin. Masauraro, sai a ci gaba da kira akan 85 08 20 01. Akwai wani malami insha Allah za mu ɗauke shi. Assalamu alaikum. Ya sunan mai magana, daga ina ake kira? Ya sunan mai kira? Ya sunan mai magana? Alhaji Ibrahima, mai ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka. Haka. Yawa, to masha Allah, ina fatan akarmakalla ya Ce ka insha Allah kuma ya karanci wannan fanni.
Yawwa, so na ji tambayarsa.
Haka.
Tambayar da ya guda biyu ne. Ya ce, shin muna ji ana cewa ranar tashi alƙiyama bayan Allah ya yanke hukunci annabi zai yi ceto ya kwato mutane. Sannan kuma a gefe guda kuma akwai wata aya ya ce wadda annabi ke cewa shi kanshi bai san yadda za a yi da shi ba ranar tashin alƙiyama.
Haka.
To, gyara zan mashi na aya ta biyu da ya kawo. Wato ayar ba tana nufin annabi ya ce bai san yadda za a yi da shi ba ranar tashin alƙiyama. Ayar ba haka take nufi ba.
Haka.
Tana cikin suratul Ahqaf, Allah ma karanta mana ita, ma adari ma yaf'alu.
وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Haka.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Wato annabi Muhammad da aka bashi wahayi ya yi imani ya isar da saƙo kuma ya yi imani ranar kiyama rahama zai ci.
Gaskiya.
Amma yana magana cewa abin da zai faru da shi daga nan zuwa minti ɗaya ma sakan ɗaya a gaba.
Haka.
Ayat tana so ta gaya maka annabi yana nuna bai san gaibu ba, kamar yadda wani wuri ya hiddo aya yayi bayani karara ya ce walau kuntu a'lamul ghaib.
ولو كنت أعلم الغيب ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
A'lamul. Annabi ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibi, lastakasartu min alkhairi, kullun samu ne zai same ni wa ma masani su, ba zan taɓa yin rashi ba.
Gaskiya.
To kenan annabi zai iya buƙatar wani abu na rayuwa Allah bai bashi shi ba.
Haka.
Kenan zai iya koye tuntuɓe koye wani abu dai wanda zai iya zama wani abu ne wanda bai so hakan ba.
Haka.
Dalilin shi ɗan adam ne, ya sha samun jarabawa, ai har kore shi aka yi daga garin Makka ya koma Madina.
Haka.
Har ɓoyewa ya cikin kogo wata rana da shi da abokin shi. Qur'ani ya gaya mana haka.
Haka.
Dan haka kenan annabi ya ce da na san gaibu da wani abu na akasi ba zai same ni ba.
Gaskiya.
Shine a wani wuri ma ya ƙara bayani ya ce qul la aqulu lakum indi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ya isa. Ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ban ce muku taskokin Allah suna wurina ba.
Haka.
Sannan ya hito ƙarara ya ce wala a'lamul ghaiba, ni ban san gaibu ba.
Haka.
Kenan gaibun da annabi ya sani shine a yi mai wahayin abu na ɓoye wanda ba wanda ya san da shi, Allah ya kawo mashi. Bayan ya gama masa wahayin sai ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka.
Haka yake.
Sai Allah ce wannan labarin gaibu ne muka kawo maka.
Haka.
Ko bayan an kawo labarin annabawa ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin.
Haka. Allahu akbar.
Kenan ana kawo mashi wani labarin da duniya bata sani ba, Allah ya gaya masa a matsayin gaibiya.
Haka.
Amma wani abu wanda zai faru nan da minti ɗaya ko sakan ɗaya, annabi ya ce ban sani ba. Shine ma'ana waccan aya, ba wai yana nufin bai san yadda za a yi da shi ranar kiyama ba.
Haka. Haka.
Shine ma'ana wa ma adri ma yuf'alu bi, ban san abin da zai same ni ba a yanzu nan zuwa gaba, wala bikum balle ku.
Haka.
Ɗaya kenan, wannan shine fassara ayar da ya kawo, duk da bai jawo ayar ba dai ita ce yake nufi.
Haka, eh, insha Allah.
So sai can baya sai ya magana ceto, cewa idan mutum ya mutu bayan an kai shi wuta an ce annabi zai ceto shi, ya ce shi wanga batu ya shi.
Haka. Lalle a faɗa mana.
Na farko shine da Allah da annabi ba su sabawa.
Gaskiya.
Idan yanzu kana son annabi to Allah ya ce shi Allah yana son ka.
Haka.
Amma da zaka kewaye ka ce kana son Allah baka son annabi, to shi Allah bai son ka.
Gaskiya ne.
Haka Qur'ani ya gaya mana, ya ce qul in kuntum.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Kaji kul gaya masu. Ka san hujja ta kare sai ɗaukar kafa.
Haka.
Yanzu wani zai ce to ai su waɗannan ba su son manzo Allah, saurara, Buhari na ce ban so.
Gaskiya.
Da Muslim.
Gaskiya.
Da Muwadda.
Haka.
Da Turmuzi.
Haka.
Gamin haɗa ne yake yi dan an san duk duniya ba mai daraja annabi tun da aka saukar da Qur'ani.
Gaskiya.
Kuma duk musulmin duniya yana son annabi.
Haka.
To ya zai ya kori musulmi daga kusa da kai dan kasu jiya kake cewa sai a ce baka son annabi.
Haka. Haka.
Bari ma misali da Hausa kuma dole sai ka gane sai dai shi.
Gaskiya.
Wa ya saukar da Qur'ani? Allah.
Allah.
Wa aka saukar mawa?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. Wa ya karantar da duniya Qur'ani?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. To sai ya zama mu kuma duk hukuncin da muke nema wurin littafin nan da Annabi Muhammad ya kawo muke nema.
Haka.
Kamar yanzu ka buɗe shago, Malam Nasir, kana sai da kaya.
Haka.
Sai a samu wani mutum shi kuma bai sayen kaya ko ina sai shagon nan naka.
Haka.
Duk sanda ciniki ya kama shi wurinka yake saye kai, shi kamfe yake mama cewa yake duk mai son kaya mai kyau ya je shagon Naziru. Sai ya zama ko labari ya ji wani zai saya sai ya ce wallahi ka je shagon Naziru, can ake samun kaya masu kyau masu sauƙi.
Haka.
Idan ma ya aika a sawo mai kaya ya ji an saya wani shago sai ya ce a maisuwa.
Gaskiya.
Ni shagon Naziru nake sayayya.
Haka.
Sai wani ya kewaye ya zo ya ce wannan mutum maƙiyinka ne Malam Naziru.
Ina.
Kana yadda?
Ina, ba zan yadda ba.
To, annabi aka saukan ma Qur'ani, kuma shi ya karantar da Qur'ani. Sai ya zama ni kuma ban neman hukunci ko ina sai cikin Qur'ani.
Haka.
In ma mai bin shawara ta zai hukunci ban cewa yayi hukuncin nan ko ina sai ya je cikin Qur'ani.
Haka.
In na ji labarin wani ɗana zai yi hukunci da wani wuri ba Qur'ani ba sai na ce koma cikin Qur'ani.
Haka.
Wa kuma ya kawo Qur'ani? Annabi Muhammad. Sai kuma ka kewaye ka ce ma annabi ban son shi. Kai.
Babu.
Anya wannan magana akwai hankali cikin ta?
Gaskiya babu.
Sai dai akai kasuwar raƙuma.
Gaskiya ne.
Amma ba ta mutane.
Gaskiya.
Don haka a nan annabi Muhammad, idan har za ka so annabi, Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah to ku bi ni, inji annabi, don wanda ya bi annabi Allah ne. Man yuti'ir rasula
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Wanda ya bi annabi ya bi Allah kai tsaye ne.
Haka.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Haka.
Wanda ya bi annabi ya bi Allah.
Haka.
Kenan yanzu sai aka ce Allah ya yanke ma mutum hukunci ya kai shi wuta.
Haka.
Shin dalilin da Allah ya sa ya sa shi wuta, tunda Allah baya zalunci?
Haka.
Shin Allah aikinsa yake shi ya sa shi wuta? Dan da Allah na son shi bai sa shi wuta.
Gaskiya.
Ya riga ya yi laifi, Allah ya bar ƙaunar shi.
Haka.
Dan haka Allah ya sa shi wuta dan yana son shi ko dan bai son shi? Dan baya son shi.
Haka.
Shi yasa yayi, shi yasa ya sa shi wuta.
Haka.
To yanzu sai ga annabi sai aka ce zai tsamo wannan mutum daga wuta. To annabi da zai tsamo shi wuta, annabi son shi yake shi yasa zai tsamo shi koko dan bai ƙaunar shi? Dole ka gaya mana tunda zai hiddo shi son shi yake.
Son shi yake.
To kenan kana so ka gaya mana da Allah da annabi an bata, annabi na son wanda Allah bai so.
An gama faɗa.
Gamin faɗa ne.
Gamin faɗa ne wannan.
Allah ya mai da mutum kwandon bai son shi ya kai shi wuta, sai annabi ya ce hiddo shi dan kenan kana gaya mani shi Allah bai da tausayi amma annabi na da tausayi. Haka magana take wallahi. Haka kake ni.
Haka yake ni. Ai muna gane mu da Hausa mun gane bare ku Fulani.
Amma in aka je lahira yawma la tamliku
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Ko mata kan ba jahila bace ta kawo nan.
Gaskiya.
Kuma wannan dalilan da muka kawo ko matarka ta san baka da hujja sai dai dan kana kawo masara ta yi shiru.
Haka.
Billahi alazim, amma ta san baka da hujja.
Gaskiya.
Tunda dai ga Yahaya Masussuka, ga rediyo Sarauniya, ga Naziru, ga Alaran Masalu, kai ko baka taho ba.
Gaskiya.
Da haka lahira wani bai ma wani aiki, tun nan ake aiki.
Gaskiya.
Bai yiwa kai aiki a je lahira aikin ka bai kai ka aljanna ba, wani dalilin aikin shi ya ceto ka.
Haka. Bai.
Kamar a kawo abinci nan a aji, sai ka ce haya masu suka ci man abincin nan ni ina zuwa. Zai yiwu?
Bai.
Bai yiwa, dole sai ka yi aiki da kanka.
Gaskiya ne, akwai masu Yawa, kafin daga waya a yi haƙuri masu sauraro, idan an kira aka gaban ɗauka ba to ana cikin ba da amsa ne, saboda ba mu so wato mu tafi da bashin tambaya.
Yaya masu tambaya me suke cewa?
Insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar waya insha Allah.
Na'am.
Eh, saboda ka sai a ci gaba da kira 85 08 20 01 insha Allah. Eh, mun samu malami insha Allah. Assalamu alaikum. Ya. Masha Allah, ya sunan mai tambaya, daga ina ake tambaya? Assalamu alaikum. To mai tambaya ina ganin ya katse. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To saboda haka sai a ci gaba da kira akan 85 08 20 01 insha Allah. Assalamu alaikum. Lafiya lau, ya sunan mai magana, daga ina ake magana kuma? Assalamu alaikum. To ya sunan mai tambayoyin, daga ina ake tambayoyin? Eh, Zaidu ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. To akwai matsalar sabis, to za mu ɗauki wani insha Allah.
A ci gaba da kira insha Allah. Assalamu alaikum. Ya sunan mai magana, daga ina kuma ake kira? A Biliya wanda ake sani? Yau wato maza ya numi a tambayar ka ga akar makara Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka. Aha, sai ka ɗaga muryarka saboda a ji ka da kyau. To, masha Allah. Aha. Haka. To, insha Allahu Malam Zaya, ka ci gaba da sauraron Radio Sarauniya FM, insha Allah Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka zai karɓi tambayar ka. Da fatan Malam ya ji tambayar ko?
Na ji tambayar sa, kamar shawari ne ya ba da, kuma abu ne mai kyau gaskiya.
Haka.
A cikin maganan da ya ga wanda bai ji ba, wato yana magana kan idan an yi rasuwa an je an binne mutum, to in aka zo wajen binne wai za a kama gardandami. Wasu suna cewa a yi kaza, wasu suna cewa a'a, wasu suna cewa ana yin addu'a, wasu ce a'a, ai ba a yin addu'a, sai a yi ta gardandami maimakon a bar dangin wanda ya rasu da abin da ya same su na rashin ɗan uwansu.
Haka.
Sai a kama wannan gardandami.
Haka.
To gaskiya yawa wannan abun bai dace a zo a yi ta gardandami ba. Sannan zancen addu'a, ana yin addu'a ga wanda ya rasu.
Haka yake.
Kuma addu'an nan in kai kanka ne za ka samun malada, ba shi ba, shi kam aikinsa ya gama. Ba a ƙara rubuta mai lada ko zunubi, amma kai ne aka buɗe ma ƙofa ka samu lada.
Haka.
Kamar akwai aya wanda zai ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Da kyau. ربنا Kaji abin da Allah ya ce a yi wa waɗanda suka rasu addu'a shine rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani.
Bil iman. Haka yake.
Sannan kuma sai Allah ya kawo cewa wanda yake munafiki ne, to shi kuma ba a yi mashi addu'a. Wanda ya mutu yana kafiri, to wannan kuma Allah bai dora maka ka kai mashi addu'a ba.
Haka.
Allah ce wala tusalli ala ahad.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Sai Allah ya kawo siffa abun da balaga.
Haka.
Balagan magana shine a yi ma magana wanda cikin istinbadin magana akwai wata magana.
Haka.
Shine Allah ce a Qur'ani akwai istinbadi la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Kamar yanzu alal misali, a zo a zannar da mutane haka, sai in miƙo maka rafa ta saifa.
Haka.
In baka yan jika goma goma.
Haka.
Sai in ce Malam Naziru, duk wanda bai zanna ba kakka bashi.
Haka.
Kenan wanda ya zanna Amma ban faɗi cewa wanda ya zanna ka bashi.
In bashi. Kare ko, amma ka kike ne.
Amma dole haka nake ne.
Tabbas.
Ko ka ga mutum yana waya, yana cikin waya, baka ji abin da wancan ka cewa ba, sai ka ji shi wannan yana cewa to Allah ji kanshi, Allah ji kanshi da rama. Wallahi rasuwa ya gaya mai.
Gaskiya.
Amma kai baka ji abin da ya ce ba.
Haka.
Amma dole ma'ana tana nuna ni tana ba da amsar abin da wannan mutum ke gaya maka.
Haka yake.
Mutum ya ɗaga yana ce gaskiya ni ba shi kenan ba. Ba dai ni ba. Ya nuna wancan ni zagin shi na ya kai, amma dai baka ji zagin wancan ba.
Haka.
To nan ma cewa aka yi in mutum munahuki ne kakkai mai sallah kuma kakka tsaya kai mai addu'a bisa kabarin shi.
Haka.
Kenan ayan na nuna mutumin kirki kuma kai mai.
Haka.
Dole haka ne.
Haka yake malam.
Shine wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan.
Haka.
Wala taqum ala qabrihi. Allah ce duk wanda ya zama munafiki ne kakkai mashi sallah kuma kakka tsaya kan kabarin shi ka bata lokaci mashi.
Haka yake. Za mu ci gaba da saura insha Allah 'yan mintuna kaɗan.
Yana gaya maka lokacin mu yayi.
Saura minti 5 ai ina ganin ko? To ai haƙuri ko da mutum ɗaya ne mu ɗauka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya lau, ya sunan mai magana, daga ina ake kira? Alhaji Yahaya Masussuka, masallacin Alkur'ani, mai ya tambaya ka ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka, shi kuma na Najeriya. To masha Allah, Sheikh Yahaya Masussuka, takwaranka yana jinka sosai kuma yana amsawa tare da aran Malam Salihu. To ga masussukan kwanne ya haɗu kuma ga masussukan Najeriya, ba muƙabala ko tambaya. To masha Allah, to ai na ga da bambanci, kai ba barbare ne, shi da ba fulace ne, ba ko muƙabala haka. To masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi Alhaji Yahaya. To masha Allah, Alhaji Yahaya masussukan mu na kwani insha Allah masallacin Alkur'ani.
To muna fata.
Ƴan uwa sai ayi haƙuri saboda lokacin ya riga ya ja jiki kuma malam ko wato.